والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 26, 27 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan 8, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasin mu na 59. Wancan zaman da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi wasu muhimman darussa waɗanda za mu iya cira a cikin kissar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muka yi magana game da darasi na farko wanda yake nuni ga sunnar Allah subhanahu wa ta'ala da ta wakana na kasancewar gaskiya da ƙarya ba za su gushe ba, suna gwagwarmaya. Wannan abu ya samu asali ne tun daga farkon halitta, kuma haka kuma zai ci gaba da kasancewarsa. Wannan sunna ta bayyana abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Qurayshawa, kafiran Makka, tun kasancewarsa annabi ya zamanto aka shiga fafatawa tsakaninsa da su, babu wanda ya sallama masa cikin sauƙi. Haka nan har lokacin ma da ya ma ɗauki shirin ficewa daga garin Makka da komawa garin da za ka karɓi wannan gaskiyar, ba su ƙyale shi ba, sai da suka dinga bibiyarsa ganin cewa lallai sai sun kawo ƙarshen wannan gaskiyar da yake tare da ita. Wannan shine darasin farko wanda muka yi magana a kansa tare da faɗaɗawa ciki sosai. Sannan muka yi magana kuma akan darasin da ke nuni ga cewa shi mai da'awa a kowane lokaci, a kuma kowane wuri, kullum abokan husumarsa, abokan masu ƙoƙarin su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan da'awar, kullum a cikin kulle-kulle suke na ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan da'awa ta kowace hanya, kila ko hanyar ɗauri, ko hanyar kisa, ko hanyar kora, ko hanyoyi ne da dama ne, wanda yake nuna kenan ga cewa da'awa ba abu ne mai sauƙi ba, ko kuma ƙoƙarin kawo gyara ba abu ne mai sauƙi ba, wanda idan mutum ya shige shi zai wange lafiya. In dai har annabawan Allah sun sha fama akan wannan hanya, to kaga kenan kada wani wanda zai bi wannan hanyar ya yi tsammanin cewa zai zamanto ya ma wuce salin alin. Sai Allah subhanahu wataala sai ya kaddara masa ibtila'i da kuma jarrabawa, sakamakon dole za a samu waɗanda za su yi adawa da wannan saƙon da yake da shi, kasancewarsa shine magajin wannan annabi. Mutum da ya gaji saƙon annabi, to kaga kenan dole zai gaji nauye-nauyen da ke kan annabi, sawa'an na abin da ya shafi makiya ne da kuma kulle-kulle, ko kuma kila abin da ya shafi kyakkyawan makoma da kuma sakamako. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a kan darasi na uku daga cikin darasa na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wujudu at-tanzim ad-daqiq lil hijra hatta najahat رغم ما كان يكتنفها من صعاب وعقبات، وذلك أن كل أمر من أمور الهجرة كان مدروسا دراسة وافية. فمثلا جاء صلى الله عليه وسلم إلى بيت أبي بكر في وقت شديد الحر، الوقت الذي لا يخرج فيه أحد، بل من عادته لم يكن يأتي فيه حتى لا يراه أحد. إخفاء شخصيته صلى الله عليه وسلم في أثناء مجيئه للصديق، وجاء متلثما. أمر صلى الله عليه وسلم أبا بكر أن يخرج من عنده، ولما تكلم لم يبين إلا الأمر بالهجرة دون تحديد الاتجاه. وكان الخروج ليلا ومن باب خلفي في بيت أبي بكر. اتخاذ طرق غير مألوفة للقوم، والاستعانة في ذلك بخبير يعرف مسالك البادية ومسالب الصحراء. Yace ja'a sallallahu, yace wujudu tanzim ad-daqiq lil hijra hatta najahat.
Samuwar wani kyakkyawan tsari ga hijira wanda hakan ya kai ta har hakan ya sa ta yi nasara. Raghma ma kana yaktanifuha min si'abin wa aqabat, tare da abin da ya zamanto ya kanannade ta na walhalu da kuma abubuwan tasgaro. Wa zalika anna kulla amrin min umuri al-hijra kana madrusan dirasatan wafiya, domin dukkanin al'amura daga cikin al'amuran hijira an riga an gama nazarinsa, nazari mai isasshen nazari. Fa masalan, ya ce misali, ja'a sallallahu alaihi wa sallam ila bait Abi Bakr fi waqtin shadid al-har. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo gidan Abubakar a lokacin da ke da tsananin zafi. Al-waqtu alladhi la yakhruju fihi ahad, lokacin da mutane babu wanda yake fita. Bal min adatihi lam yakun ya'ti fihi, kai har ma a al'adar sama bai kasance ma yana zuwa ba a irin wannan lokaci, hatta la yarahu ahad, domin kada a gan shi. Ikhfa'u shakhsiyatihi fi athna'i maji'ihi lis-siddiq, ɓoye kamanninsa a yayin zuwansa wurin as-siddiq. Waja ilayhi mutalathiman, ya zo yana mai sanye da amawali. Amara sallallahu alaihi wa sallam Abu Bakr an yukhrija man indahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Abubakar da ya fitar da waɗanda suke wurinsa. Walamma takallama, yayin da kuma yi magana, lam yubayyin illa al-amra bil hijra, bai bayyana komai ba sai umarnin da aka bashi na yin hijira, duna tahdid al-ittijahi, ba tare da faɗin ina za a nufa ba. Wa kana al-khuruju laylan, fitar kuma ta kasance da daddare ne. Wa min babin khalfin fi baiti Abi Bakar, kuma sannan daga ƙofar baya a gidan Abubakar. Ittikhadhu turuqin ghairi ma'lufatin lil qaumi, bin wasu hanyoyi wanda ba sanannu ba ne ba ga mutanen. Wal isti'anatu fi dhalika bi khabirin ya'rifu masalik al badiyati wa masarib as-sahra, da kuma neman taimakon wanda yake kwararre ne, wanda ya san hanyoyin tafiya da kuma lungu da sako na sahara. Wannan shine darasi na farko, darasi daga cikin darussa waɗanda suke cikin wannan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi amfani da tsari mai kyau, ingantaccen tsari, duk da wahalhalun da aka samu da kuma abubuwan da suka biyo baya, amma kuma ƙarshe kuma wannan hijira ta yi nasara. Wanda wannan yake nuna mana kenan cewa duk wani al'amari na rayuwa idan ya kasance an masa tsari, to kuma mafi kyakkyawan zato da kuma sakamako shine za a samu nasara. Sai ba da misali na irin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi lokacin da ya tashi yin wannan hijira. Shine na farko, ya je gidan Abubakar Siddiq a wani lokaci wanda ake da tsananin zafi, lokacin da ba kowa ba ne yake fita ba, kasancewarsa kamar lokaci ne na azahar, wanda galibi a wancan lokacin kusan kowa na gidansa. Al'ada ce ta wancan wurin, ta garuruwan Laraba na wancan lokacin, idan ya zamanto azahar ta yi irin tsakar rana, to za ka ga kusan kowa ya koma gidansa, ba za ka ga mutane suna kai kawo akan hanya ba saboda tsananin zafin rana. Sai lokacin da rana ta yi sanyi sai ka ga an fito. Wanda wannan al'adar har yanzu tana tare da 'yan wannan yanki, yankin tsibirin Larabawa, ƙasashen wannan yanki. Idan ka ji za ka ga har yanzu akwai wata al'ada ta in rana ta yi tsakar rana ka fito, to za ka ga ma kusan ma kamar ma ba kowa a gari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan yanayi da ake ciki na kasancewar daidai wannan lokacin kusan ba a ganin kowa, kafa ma ta ɗauke. So don haka sai ya fito ya je gidan Abubakar, kuma shi ma a karan kansa ba a saba ganin sa yana zuwa gidan Abubakar a irin wannan lokacin ba. Don haka wannan shine kusan mataki na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi domin ganin cewa an yi hijirar cikin nasara. Na biyu kuma shine yayin da ya tashi fitowa din kuma ya ɓoye kansa, ya ɓoye fuskarsa, ta yadda ma duk wanda ya gan shi ma a hanya ma ba zai gane shi ba ne, ballantana har a sa masa alamar tambaya. Domin a wancan lokacin, kamar yadda muka yi magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan shi kaɗai ne ya rage a garin Makka a cikin musulmai. Daga shi sai Abubakar Siddiq, sai Ali ibn Abi Talib, sai kuma wasu 'yan tsirari waɗanda mafi aksarinsu an fi ƙarfinsu ne, hakan sai ta sa sai suka ƙi su hijira. To irin wannan yanayin, tunda kowa ya watse, to ba tabbas, ba shakka lalle zai zama to idan Qurayshawa yana kan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a yanayin gari na irin wancan lokacin, gari ne wanda kusan kamar kowa ya san kowa, duk wanda ya wani motsi ana ganin shi.
To kaga ba kamar gari ba ne ba wanda yake da faɗi a irin yanzu wanda mutum zai ma iya yawo ma yana can gefen gari ma ba lallai wani ma ya san da shi ba. To hakan sai ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koyi fuskarsa. Bayan ya fita a wani lokacin da ba a kai kawo, to kuma sai hada da koyi fuskarsa, so da kada a samu akasi, wani shi kuma a wani lokacin kuma wani abu ya fito da shi kuma ya gan shi ya fito, kaga dole zai zama to akwai alamar tambaya, kuma wannan za ta sa kuma a gaggauta ɗaukar mataki a kansa kamar yadda su mushrikan Makka suke ta kullawa. Daga nan kuma da ya je wurin Abubakar Siddiq din ma, nan ma kuma sai umarci Abubakar da cewa ya fitar da waɗanda suke cikin gidansa, saboda so yake ga mai sirri ne tsakaninsa da shi, baya so abin ya fita. Kuma shi sirri daman idan ya kasance sirri shine tsakanin mutum biyu, amma galibi idan ya fi mutum biyu to zaka ga ba kasafai aka fiya riƙe shi ba. Wannan zai ga wani ya ji, to kuma shi ma zai ga makusancinsa a matsayin cewa shi ma sirri ne, shi ma kuma sai ya ga wani makusancin nasa a matsayin sirri ne. Kafin ka ankara kuma sai ka ga abu ya karaɗe mutane, ya ma sai yawo yake a gari kuma da a matsayin sirri ne. To shi ma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakan sai ta sa kuma sai ya nemi cewa yana so ya ga wa iya Abubakar ne, kuma domin ya san cewa idan har wannan labari ya fita to ba shakka Quraisha za su ɗau mataki sosai, saboda sun san cewa hijirarsa abu ne mai hatsari sosai, ba abu ne mai sauƙi ba na ganin cewa kuma kawai wani mutum ya fita ya koma wani gari. Ba haka suke kallon shi ba, suna kallon sa ne a matsayin barazana, kamar yadda muka yi magana a baya inda muka faɗi dalilan da ta sa Qurayshawa suke tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, domin idan ya hijira zai tafi zuwa garin Madina ne ba a matsayin ɗan gudun hijira ba, zai je ne a matsayin shugaba, zai kafa daula, zai kafa wani tsari. Wannan tsarin kuma zai zamanto kuma ya aiwatar da musulunci a bayan ƙasa. Aiwatar da musulunci a bayan ƙasa kuma da ba shi dama zai bayyana kyawun wannan musulunci, kyawun wannan addinin, wanda kuma kaga haka kuma za ta sa wasu waɗanda da ba su gane ba su gane. Sannan kuma zai zamanto kuma ya kuma ba musulmi kariya, ba wanda ya sai ta musulmi ya zamanto ya kwana lafiya saɓanin da. Bugu da ƙari kuma zai zamanto kuma kafuwar wannan daular a garin Madina wata babbar barazana ce ga ita kanta Qurayshawa, garin Makka da kuma kabilar Qurayshawa, saboda kasancewar garin Madina yana kan hanya ne tsakanin garin Sham da kuma garin Makka, wanda nan ne kuma kashin bayan tattalin arzikin Qurayshawa. Qurayshawa dama mun faɗi cewa tattalin arzikin su ya gina ne akan kasuwanci. Kasuwancin nan kuma ko dai a tafi Sham ko kuma a tafi Yaman. To ita shi garin Madina kuma kaga gari ne wanda yake tsakanin su da ma Sham. Kaga kenan zai zama to kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai datse musu hanyar da suke rayuwa a ƙarƙashin ta. Sannan ko bugu da ƙari kuma zai zama to kamar wani abokin jayayya ne da su da ma ita Makka. Sabanin kafin daular Madina, dukkanin tsibirin Larabawa, duk Larabawa sun sallama wa cewa Makka ce jagora, babu wanda yake mata tawaye, ba kuma wanda kuma ke kuma ja da ma shugabancinta. Amma samuwar Madina, samuwar daula ta musulunci a Madina wacce take ɗauke da wani tsari wanda ya hannun riga da tsarin Makka, to kai kenan wannan yana nufin kenan cewa za ta shiga ja'in ja da garin Makka, wanda kaga wannan babbar barazana ce a mataki na siyasa. Kuma za su yi ta kuma ƙoƙarin su ga cewa kuma sun kama garin Makka, saboda garin Makka shine kusan kamar cibiya da kuma headquarter ta tsibirin Larabawa, wanda kama shi yana nufin kuma kama dukkanin yankuna da Larabawa. Da irin waɗannan dalilan Qurayshawa da suna hango su, wanda kusan a baya mun yi magana sosai a kansu. Wannan ta sa dole za su yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana wannan hijira. Shi yasa manzon Allah shi ma ya nasa ƙoƙarin na ganin cewa kada wannan labari na hijirar ta sai fita. Su da shi duk sun san cewa akwai wata rana da manzon Allah zai yi yunƙurin yin hijira, amma yaushe ne? To dan haka manzon Allah kuma sai koyi wannan saboda ya zamanto ba su sani ba. Su ma kuma a ransu tunda sun san cewa dole wata rana za a yi hijira, wannan dalilin ne suka zauna suka ga cewa to ya kamata su ma ɗauki mataki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan zaman da suka ɗauki matakin kashe shi sai zamanto an shiga rigegeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aiwatar da wannan hijirar. Su kuma suna kuma ƙoƙarin su ga cewa kuma sun murguje wannan hijirar ba tare da sun san ranar da zai fita ba, so da dama abu ne wanda yake ransu. Sai kuma mataki na biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan ya ga Abubakar Siddiq, bayan ya nemi cewa yana so ya kaɗaita da shi, to sai ya gaya masa abin da aka umarce shi na hijira. Bai gaya masa hijira zuwa ina ba, saboda ko da labarin ya fita ɗin, ko da kuwa duk da wannan matakan da ya bi kuma an zo an yi samu wata matsala labarin ya fita, to ba sai inda zai yi ba, tunda ba mamaki zai iya yin hijirar zuwa Madina kuma zai iya canza wata alƙibla, zai iya canza wani wurin daban, saboda wani salo na maɓar da sau da za a iya haka. Mataki na siyasa ana yin wani abu, musamman ma idan irin ya zama to akwai abokan rigima ko kuma abokan gaba tsakanin su su biyu, to ɗayan su wani lokacin yakan ɗauki wani mataki wanda Ɗayan zai zaton cewa ga inda ya nufa, sai an gaba kuma daga nan kuma sai ya canza hanya ta yadda zai zama to wancan ba zata ba zai kuma samu isasshen lokacin da zai shirya ba. Don haka akwai yiwuwar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Madina din zai nufa ba idan har labarin ya fitarwa ya ma fita zuwa ga Quraysh, tunda bai faɗi cewa ga inda zai je ba. Sannan kuma abu na gaba kuma da ya kuma shine kuma sanda ya tashi fita hijira din kuma sai ya fita da daddare, bai fita da rana ba, tunda da daddare shine lokacin da kusan kowa na gidansa, kuma sannan kuma ga duhu, musamman a wancan lokacin ba wasu fitilu, ba wani haske. Daga rana ta faɗi shikenan kuma gari ya zama baƙiƙirin gaba ɗaya, wanda kaga a wannan yanayin zai wahala a ce an iya kamo shi. Sannan kuma da ya tashi fita kuma bai kama hanyar wajen gari kai tsaye ba, sai ya tafi gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A gidan Abubakar ɗin ma kuma da ya je ba ta ƙofar gaba suka fita ba, saboda ba mamaki akwai wasu masu saka ido suna tsaye a bakin ƙofar gidan Abubakar ɗin suna ganin kai kawon da ke ciki. Na haka to kuma sai fita ta ƙofar baya, ta yadda kuma ma inda ma ba taɓa ma tsammanin ma cewa zai fita ba. Bayan ya fita ɗin kuma sai zamanto ya riki wani wanda ya kasance shi kuma ƙwararre ne wanda ya san hanya, ma'ana bai nufi bai kama hanyar kamar irin da ka ba, ko da dai hanyar Madina a an santa, shi kansa Abubakar ya santa tun da ɗan kasuwa ne, ya saba zuwa wannan hanyar kamar yadda muka yi a baya cewa ma a hanyar ma suna madab da garin Madina, ya yi ta haɗuwa da mutanen da suka san shi, har ma su dinga tambaye sa cewa waye manzon Allah, tunda shi manzon Allah ba su san shi ba. Sai su ce wane ne wannan, sai ce ai wani mutum ne wanda yake nuna min hanya. So don haka sai zamanto ba za su tunkari hanyar Madina kai tsaye ba, shi ma dai duk dai saboda da taka tsantsan kada dai ya zamanto Quraisha sun yi nasu shirin. Sai ya zamanto sai ya nemi wani wanda ya zamanto shi kuma ƙwararre ne a sanin hanyoyi, inda hakan ta sa sai suka bi wata hanya wacce ba a saba binta ba, wanda duk wanda ka ce masa ya je garin Madina to ma ba zai bi wannan hanya ba, hasali ma ba zai ma kawo ta ba. So da hanya ce wacce na farko ba sananniya ba, na biyu kuma ga waɗanda suka santa ta fi tsawo, ta fi wahala, ta fi kamar irin rashin daɗin bi, sabanin hanya da kowa ya sani wanda hanya ce kusan kamar wata shortcut ce, ba wani yankewa, kuma sannan kuma akwai aminci da ma makamancin su. To duk wannan yana nuna mana kenan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiri domin ya ga cewa ya yi hijira. Kuma wannan kamar yadda muka sha faɗa cewa wannan yana nuna mana kenan cewa shiri shine matakin cin nasarar kowace da'awa ko kuma kowane gyara, sawa'un wannan gyaran ko wannan da'awar mai kyau ce ko mara kyau ce. Shiri ne yake taimakawa ta yi nasara. Idan ya kasance wannan da'awar komun kinta, komun yadda, komun girman abin da take kira gare shi na kyawawan halaye ko kuma na gyara na abin da ya shafi aƙida, tauhidi, kuma abin da ya shafi harkar zamantakewa ko ma siyasa da makamancin al'amura ne, to idan ya kasance ba ta da shiri to babu inda za ta je, domin cikin sauƙi za a iya murƙushe ta ba tare da an yi wani dogon zango ba. Haka nan kuma idan ya kasance kuma da'awa ce ko mummuna ta kai matuƙa muni ta ɓangaren addini, ɓangaren abin da ya shafi rayuwar mutane da kuma duniyarsu da kuma lahirarsu, to idan ya kasance tana da shiri to nan kuma za ka ga kuma cewa kuma tana samun nasarori. Na haka shi shiri da tsari shine kusan kashin bayan kowace nasara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da kasancewarsa annabi ne na Allah, Allah kuma ya masa alƙawarin cewa shi zai ba nasara, sannan kuma hijirar da zai umarni ne na Allah, tunda Allah ya bashi umarni to kai kenan akwai garanti kenan idan ya cika wannan umarnin bashi da matsala. Amma kuma duk da haka ko bai zauna ba, bai miƙe kafa ba, bai kuma kama hanya ba tsakar rana kowa yana ganin shi, ko kuma ya ma shelanta ma cewa zai hijira saboda ya san cewa Allah zai taimake shi. A'a, duk sai bi wannan matakan, domin abin da yake nuna maka kenan cewa shiri kashin baya ne, kuma sannan kuma abu ne wanda sunna ce ta Ubangiji cewa duk wanda yake da shiri shi ke samun nasara ba tare da la'akari da waye da ma me kan me yake kira gare shi ba ko kuma mecece manufarsa ba. Tunda sunnoni ne irin na Allah subhanahu wataala, sunnoni sunnan kauniya wanda kusan mun magana akan su wancan zaman. Akwai wasu sunnoni na Allah subhanahu wataala waɗanda a kansu Allah yake gudanar da rayuwa, kuma Allah subhanahu wataala kuma baya, kuma waɗannan sunnonin ba sa ɗaga kowa kafa, musulmi ne ko kuma ba musulmi ba, akwai waɗannan sunnonin. Karamin misali da malamai sukan bayar shine idan ya kasance mutane biyu suka faɗa cikin ruwa, da musulmi da kafiri, to a nan, to a cikin wannan yanayin babu wanda zai tsira sai wanda ya kasance ya iya ruwa, sawa'an musulmin ne, sawa'an kafirin ne ko kuma musulmin, wanda ko bai iya ruwan ba shi zai halaka, sawa'an musulmin ne ko kuma kafirin ne. Da haka wannan shi ke ƙara nuna mana kenan cewa yana da kyau kenan duk wani mai son kawo gyara ko mai da'awa ya zamanto ya yi riƙo da sababa, domin nagartar abin da yake kira gare shi wannan kadai ba zai isa ba, dole sai idan ya haɗa da ma shiri da kuma tsari. Shi tsari da kuma shiri kusan yana ɗaya daga cikin abin da musulunci da ya zo da shi gaba ɗaya. Idan muka kalli musulunci za mu ga cewa addini ne wanda ya zo domin ya ga cewa ya tsara Alaƙar da take tsakanin bawa da ubangijinsa, da kuma alaƙar da take tsakanin bawa da bayi da ma 'yan uwansa mutane, da kuma al'ummar da ke rayuwa, da ma duniyar gaba ɗaya. Da haka to ka kusan shi kansa addinin musulunci addini ne wanda ya zo da tsari tun a makarar farkonsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da dama zaka ga yakan yabi yanayi na tsiri na ma shiri da tsari, kamar inda Allah subhanahu wataala yake magana lokacin inda yake ban masu yaƙi cikin tsari, cikin shiri, inda yake cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus, cewa Allah subhanahu wataala yana son waɗanda suke yaƙi saboda tafarkinsa suna masu sahu sahu, kamar idan ka ga su kai kace kamar wani gini ne wanda aka shirya shi. Kaga yanayi na yaƙi kusan shi fa kowanne ma rashin shiri, tunda kusan hargitsewa ake, kowa yanayi ne na ma mutuwa da kuma kisa da kuma zubar da jini da wannan da tsoro ma watakila. Amma kuma haka Allah subhanahu wataala kuma ya kwadaitar da cewa duk da cewa ana yaƙi to a shiri, duk da zai zama to in yaƙin ma za a yi, zaka ga yaƙin ana yin shi sahu sahu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dabarun yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo al'ummar Laraba wanda da ba su sani ba. Muka zo magana akan yaƙin Badar, za mu magana akan wannan. Haka nan a wani wurin Allah subhanahu wataala ya magana cewa iddu lahum mastata'tum min quwwa, cewa ku shirya musu iya abin da kuka iya na ƙarfi. Kaga shi wannan ishara ce kenan ga cewa musulmai dole ne su shiri su iya yadda za su iya yi, iya yadda za su iya yi, amma ba wai su zauna kara zube ba, wanda wannan babu abin da zai kai su. Kuma daga cikin abin da wasu sauran wasu nassoshi waɗanda suke nuni ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a ce musulunci addini ne na tsari da kuma shiri, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga ma musulmai cewa ko mutum uku ne suke tafiya, suka kama hanya za su yi tafiya, to wajibi ne, to kuma yana da kyau to kuma su ma naɗa shugaba a tsakankanin su. Wanda kaga idan akwai shugabanci to kenan ana sa ran cewa akwai tsari kenan, ba ta ci barkatai ake tafiya ba, ba wai kawai a tunkara al'amura ake ba ba tare da an san inda aka dosa ba. Yana cewa idan kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum, cewa idan mutum uku suka fita suna masu tafiya, to lalle lalle ya zamanto sun naɗa wani a matsayin shugabansu. Dan haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo da shi. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa kusan duk haka yake tafiya. Za ga yana da tsarinsa, kuma sannan duk abin da za a yi ba da ka ake ba, da tsari ake, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin yaƙe-yaƙensa da yake yi. Za ga cewa in zai yaƙi galibi akwai masu duba masa, akwai masu ɗauko masa rahoto, sannan kuma da kuma shi kansa ma yanayin fita ɗin da kuma shawara, da kuma in an zo ma shi kansa yaƙin ma yadda ake yin yaƙin, wannan ya tsaya a can, wannan shine jagoran ɓangaren dama, wannan shine jagoran ɓangaren hagu, wannan shine a tsakiya, wannan shi zai riƙe tuta, wannan kuma idan an yi nan ga yadda zai yi duk wannan abu. So don haka wannan abu ne wanda yake ƙara nuna wani muhimmancin tsari da shiri kenan amma cikin musulunci. Irin wannan abin shine kusan ya ci gaba har sahabbansa su ma suka ɗauki irin wannan tsari, irin wannan tunani da cewa komai sai da tsari, komai sai da shiri. Hakan sai ta sa musamman ma a zamanin Khalifa Umar bin Khattab wannan abin kusan ya fi bayyana a zamanin khalifancinsa, domin ya zamanto ya assasa wasu tsare-tsare waɗanda kusan a da babu wannan. Kuma wannan ya zamanto kuma kamar ya ƙara bunƙasa musulunci. Daga cikin abin da ya assasa shine ya assasa kamar irin wasu kundi, wani kundi ko kuma ce kamar irin wasu ofisoshi haka ko makamancin haka, waɗanda kusan suke kula da sunayen sojoji da kuma abin da ya shafi kuma albashin da ake bawa da kuma albashin da ake biyan mutane musulmai na wancan lokacin. Ya zamanto an samar da kamar wani kundi ko wani ofishi wanda kusan da yake tattare da duk waɗannan bayanan, ba kawai ta ci barkatai ake abubuwa ba. Haka nan kuma ya kasance kuma shine kusan wanda ya zamanto ya tsara kamar wilayat, wato kamar irin gundumomi kenan, yankuna yankuna waɗanda suke ƙarƙashin khilafa islamiyya. Kowane yanki ya zamanto akwai shugaba, shi kuma shugaba kuma akwai kuma na ƙasa da shi, haka dai har dai zuwa dai ga mutane. Sannan kuma ya zamanto kuma ya kawo tsari mai kyau sosai a abin da ya shafi baitul mali da ma makamancin haka da ma tsare-tsare. Haka duk wanda yake nuni kenan ga cewa kenan shi shiri a musulunci abu ne abin so, yakan zamanto wajibi, yakan zamanto ma mustahabbi. Don haka wannan ke nuna mana kenan cewa kenan duk wani tsari ko wani shiri ko wata doka in dai za ta kai ga ma tsara rayuwar mutane ne ta yau da gobe, to wannan babu matsala a cikinta, sai dai idan ya kasance wannan tsarin ko wannan shirin ko wannan dokar ya gine akan zalunci ko kuma akan rashawa ko cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ko kuma dakatar da wani abin da yake wajibi ne a shari'a, Ko kuma taimako wajen aikata wasu sako, wasu ayyuka na sako da ma makamancin haka. A taƙaice dai a nan za ka ga a cikin wannan darasin mutum zai fita da cewa musulunci addini ne na tsari, addini ne na shiri, ba zama yake ba irin, ba rayuwa yake ba kamar irin rayuwa mara tsari, mara kan gado. Kuma sannan kuma addini ne na tawakkali tare da kuma ɗaukar sabuba, bayan daga nan kuma mutum kuma sai ya dogara ga Allah. So wannan shine abin da wannan darasin yake nuna mana. Akwai wannan darasin zai ta maimaituwa kamar yadda ya maimaita a baya, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aiwatar da shiri, domin shi shine kusan kamar tushen kowace nasara, akasinsa kuma shine kuma rashin duk wata nasara wacce za a samu. Darasi na gaba kuma wanda mai littafin ya mana ishara gare shi shine manzilatu Abi Bakr min annabi sallallahu alaihi wasallam wasilatuhu alwathiqatu bihi wa ma'aishatuhu li amri ad-da'wa منذ بزوغ فجرها، وقد كان عليه الصلاة والسلام يزوره كل يوم مرتين. Yace manzilatu Abi Bakr min annabi sallallahu alaihi wasallam wasilatu alwathiqatu bihi, yake cewa matsayin Abubakar Siddiq daga a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kyakkyawar dangantakarsa da shi, wa mu'aishatihi li amri da'wati منذ buzughi fajriha, da kuma yadda yake rayuwa da kuma gudanar da al'amuran da'awa kusan tun ma daga fitowar, tun lokacin da da'awar ta balla. Faqad kana alaihi salatu wassalam yazuruhu kulla yawmin marratayn, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kullum yana ziyartar sa sau biyu. A cikin wannan kissa ta hijira, kamar yadda muka gani a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun da ya je wurin Abubakar, Aisha tana ba da labari take cewa manzon Allah daman ya kasance yana zuwa wurin sa sau biyu, ya zo da safiya ya kuma zo da maraice. Abin da ya zama to bako a gare su a lokacin shine zuwan sa a lokacin da bai saba zuwa ba. To a cikin wannan magana ta Aisha radiyallahu anha za mu iya ciro matsayin Abubakar Siddiq a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da tunda har ya kasance shine mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa wurin sa a kullun sau biyu a rana. Wannan zai nuna maka irin nauyinsa da kuma matsayinsa a cikin wannan da'awa da musulunci, har ya zama to tsawon shekara 13 a garin Makka, shekarar da ake cikin tsananin yanayi, ake cikin wahala, ake cikin barazana da kuma ƙalubale iri-iri, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama to kuma shine kusan yana zuwa wurinsa a koyaushe. Wannan yana nuna maka kenan cewa kusan yana ɗaya daga cikin manyan kusoshi na ma wannan da'awa ta ma ita kanta musulunci. Falalar Abubakar Siddiq da kuma matsayinsa kusan abu ne sananne, wanda idan ka kalli tarihin Abubakar Siddiq ka kuma kalli irin gudunmawar da ya ba musulunci tun daga bayyanarsa a garin Makka har ma zuwa wafatinsa ma, har aka yi hijira aka tafi Madina, daga Madina kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, daga wafati kuma sai zamanto shi Abubakar Siddiq din shine kusan wanda ya tsaya tsayin daka wajen ƙara kafa daular musulunci lokacin da ya zamanto saura, lokacin da ya zamanto kusan saura kiris mata ma ruguje a lokacin ta rushe. Zaka iya gane cewa waye Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kuma zaka gane cewa kuma kowace da'awa za ta yi fatan a ce ta samu Abubakar Siddiq. Duk wata da'awa da ma za ta kullo ko wani motsi na gyara, zai fatan ya samu mutum irin Abubakar Siddiq, saboda irin yanayinsa, irin siffofin da ke tare da shi. Na farko, shi a karan kansa mutum ne wanda, kamar yadda muka faɗa, mutum ne wanda yana da wasu siffofi, abin da ya shafi siffofi na jagoranci. Jagora ne wanda wannan siffofin sun bayyana sosai, musamman ma a lokacin da ya ma zama khalifa ya kuma jagoranci daular musulunci daga yanayi na dab da za ta kife zuwa ga wani yanayi na zamantowarta ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya. A kuma dai yayi haka ne kuma a tsawon shekara 2 da ma 'yan watanni, wanda wannan abin zaka ga cewa idan ka ɗauki tarihin dauloli, zaka ga cewa iya kawai wannan abin, iya kawai wannan nasarar kawai, gama gama wasu sarakuna sai ka ga wani sarki kafin ya iya wannan nasarar sai ya ci wajen tsawon shekaru, shekara 10, shekara 20, shekara 30, kila ma zangon mulkin nasa ma ya ƙare gaba ɗaya duk akan wannan. In ya ci nasara yayi wannan, to sai ka ga kuma ana ɗaga shi, ana kammama shi, ana nuna shi cewa wannan shine wanda ya hana daularsa ta ruguje, wannan shine ya sake haɗa kan daularsa. To Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi a iya shekara 2 da 'yan watanni ya ma iya wannan. Bayan ya iya wannan kuma sai ta kuma mataki na gaba kuma shine ya ɗauki daular ya sa ta a cikin mataki na ma manyan dauloli a duniya. Bayan nan kuma yana da wasu siffofi na abin da ya shafi, za ka yi ce masa kamar irin wani kundin bayanai ne na da'awa, saboda kasancewarsa masanin nasaba ne da kuma tarihin Larabawa. Masani ne na nasaba da kuma tarihin Larabawa, wanda nasaba tana da muhimmanci sosai a wurin Larabawa, domin a wannan ne Zai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da'awa zai san kowace kabila da me ya kamata ya tunkare ta. To idan ya san nasabarta a wurin Abubakar, ya kuma san tarihinta, to kaga wannan za ta sa zai san me zai fuskance ta da shi, kuma sannan kuma ya da ma wani yare zai mata magana wanda ita za ta fi sanin sa. Wanda shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga duk tafiye-tafiyen da yake ko kuma duk zagayen da yake tsakanin wuraren kabilu, zaka ga cewa da wuya ya zagaye ya je wajen wata kabila ba tare da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba. Sanin wannan tarihin ne da kuma wannan nasabar ne ta sa shi tun a jahiliya yake da wani majalisi wanda za ga majalisin kusan ana taruwa a mawurinsa, ana zama a mawurinsa, ko majalisin zaka ga babu babba ba yaro, kowa yana zama a wannan majalisin. So da daman majalisi ne na abin da Laraba suke alfahari da shi, wato shine abin da ya shafi nasaba da kuma tarihi, to shi kuma yana da shi. To ko tun da haka yake, to kuma kai kenan zai zama to kenan yana da sanayya da mutane, mutane za su san shi, kuma zai zama to kuma shi din kuma yana da farin jini a cikinsa, kasancewarsa kamar wani waye ne na wancan lokacin. Waye ne na wancan lokacin za ka yi fassara shi da kamar ka zo ka ce a wannan zamanin kamar wani ɗan boko ne wanda irin kowa irin yana kaddara shi, yana kuma shi girmansa da kuma darajarsa. Sannan kuma bugu da ƙari kuma kasancewarsa yana da ma wannan ilimin, ya kasance kuma yana kuma da daɗin zama, yana da daɗin zama kuma sannan kuma yana kuma da kuma saurin sabo da mutane, wanda kaga wannan shi ma ya taimaki da wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ta sa wannan sabo da mutanen da yake da shi da kuma daɗin zama da yake da shi da kuma ilimin da yake da shi, hakan ta sa ya ga cewa yana musulunta a yau washe gari kuma sai ya tunani kuma ya ga cewa kuma su ya kamata ya janyo musulunci, wanda hakan ta kai shi ma ga janyo wasu manya-manyan kusoshi waɗanda kusan musulunci ya zamanto ya dogara da su a nan gaba, wanda ko iya nan Abubakar Siddiq ya tsaya, to za ka iya cewa kusan kamar ya gama aikinsa. Domin yana daga cikin falalar mutum ya kasance shi a karan kansa ya kyankyashe wasu jigajigai waɗanda za su zamanto su ne waɗanda daga baya za su zamanto su ne kusan kamar irin wasu fitilu a cikin al'ummarsu, wasu hanyar tsira a cikin al'ummominsu. Abubakar Siddiq kusan ta sanadiyar sa ne wajen kusan sama da rabin al'asharatul mubashirin suka musulunta, domin ta hanyar sa ne, ta dalilin sa ne wannan ya musulunta Sa'ad ibn Abi Waqqas, ta dalilin sa ne Uthman ibn Affan ya rasu ya ma musulunta, ta dalilin sa ne Abdurrahman ibn Auf ya musulunta, ta dalilin sa ne Abu Ubaida ibn Jarrah ya musulunta, ta dalilin sa ne Talha ibn Zubair suka ya ma musulunta. Wajen kusan wajen mutum shida kusan duk ta dalilin sa, shine na bakwai. Iya mutum uku ne daga baya, Sa'id ibn Zaid, Umar Ibn al-Khattab, sai ina kusan su iya waɗannan ne kawai zaka iya cewa kusan ba ta hanyar su suka musulunta ba, amma shi da kuma sauran shida waɗanda suke tare da shi kusan duk ta hanyar su suka musulunta. Kuma dukkanin su kuma idan kuma ka bibiya kuma zaka ga cewa mutane ne waɗanda suka fito daga manyan gidaje, manyan gidaje, wanda wannan ya tasiri sosai a da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana ƙara nuna maka yadda yake da kaifin tunani da kuma hangen nesa, ta yadda da ya tashi da'awar ba kowa ya wannan mutum da da'awar a wannan lokacin abin da tafi buƙata shine tafi buƙatar waɗanda za su fito daga manyan gidaje, waɗanda za su kasance manyan mutane ne masu faɗa a cikin mutanensu, domin ya zama to da'awar ta samu ƙarfi ta kuma bunƙasa a wannan lokaci, musamman a wannan lokaci ma na ma da'awa ta na ma sirri, domin shine zai zamanto idan ya zamanto ta bayyana, idan mutane suka ga waɗannan manya-manyan sun musulunta, wannan ba shakka wannan zai ja su mutane za su gane cewa to lallai wannan da'awar ba karamar da'awa ce, tunda har wane da wane da ake lissafawa a gari sun karɓi wannan da'awar. Kuma sannan bugu da ƙari su ma waɗannan kusan su ma duk suna da nasu alaƙoƙin, ba mutane ba ne ba irin gama gari wanda ba su san kowa ba ko kuma ba wanda ma ke ma jama'atar su, su ma ɗin za su iya tasa yin da'awar kuma su kuma kira wasu. So wannan zai ƙara nuna maka kaifin basira ta Abubakar da kuma tunaninsa. Galibi idan aka zo labarin sa ko tarihinsa, yawanci akan fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi ibadarsa da taqwa Allah da ma takawarsa da tsoron Allah sa, wanda wannan abu ne mai kyau, amma kuma akan aje wannan, wanda wannan shi ma yana da muhimmanci. Duk wanda shugaba ko a ce mumini so ake kasance bayan kasancewarsa mai tsoron Allah ne, mai ibada, mai son ayyuka na alkhairi, ana kuma so kuma ya kasance kuma mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne mai hangen nesa, mai tunani, wanda yake ƙoƙarin kullum ya ga cewa wace gudunmawa zai ba al'ummarsa. Ya zamanto irin Abubakar ɗin 100%, ba wai rabi da rabi ba. Kada ya zamanto kawai iyakarsa kawai shi kawai kansa ya sani, kawai shi ne ya je masallaci ko kuma ya ba in lokacin azumi ne ya azumi, ko kuma idan wani taimako ne ba da taimako, idan ana wa'azi ya ji ya mai kuka kukan tsoron Allah shi kenan. Amma sauran ɓangarorin rayuwa ko ba shi da wani abin da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ba musulunci gudunmawa, ko kuma ba wani abin da musulunci zai zamanto ya samu kamar irin wani gata ko kuma wani rufin asiri ta ɓangaren sa. Wannan kaɗan ne kenan daga cikin siffar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan jinjina masa.
Yake ma faɗi ma cewa ma yake ma har ma aka ma bashi laƙabin As-Siddiq, kuma sannan kuma aka bashi laƙabin Al-Atiq, kamar yadda yake sananne kusan a nan tarihinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma wurare da dama yake ma faɗi cewa inna min amannin nasi alayya fi suhbati wa malihi Abubakar, cewa daga cikin mutanen da suka fi kyautata min abin da ya shafi dukiyarsu da kuma abokantaka da kuma zumunta, to shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A wani wannan kuma manzo Allah kuma yake faɗin cewa kuma ma da'utu ahadan ila al-islam illa kanat lahu kabwa wa taraddud illa Abi Bakr, illa Abi Bakr, cewa babu wanda na kira shi zuwa ga musulunci face sai ya dan kai kawo, ya dan tunani, banda Abubakar Siddiq radiyallahu. Shi kusan kamar jira ma yake a lokacin manzo Allah ma ya ga masa musuluncin ya amsa, domin daman can tun a jahiliya dama abokin manzo Allah ne, abokin manzon Allah ne tun a jahiliya. Wanda wannan zai nuna maka alfanun ma mutum ya kasance ma yana da abota, yana abota da mutane na gari, domin mutane na gari su ne kuma za su taimake shi akan abin da ya shafi ayyuka na ma alkhairi, ko su ne kuma za su kuma ƙara, kuma su ne kuma za su kuma ƙara ƙarfafarsa. Haka nan a wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Amr bin al-As, yake tambaye sa cewa a cikin mutane wane ne yafi soyuwa gare ka? Sai ce Aisha. Sai Amr yake tambaye sa, yake cewa minar rijal, a cikin maza fa? Sai ce Abuha, mahaifinta. So wannan kaga dai yana nuna maka wane ne shi. Akwai hadisai da dama waɗanda kusan suna nuni ga mafalalarsa, banda wannan hijira da aka yi da shi, wanda kusan ita ce kusan mafi hatsarin gaba a cikin da'awar musulunci a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda amma kuma aka kuma sai kasance shi Abubakar din tare yake da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan kadai ma zai ma ruguje maka, zai ruguje abin da makiya sahabbai, musamman masu bin aqidar Shi'a wanda suke adawa da shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Iya wannan kadai ma zai ma ruguje ma duk wata shubha da suke kawo ko kuma ƙarairayin da suke yi game da matsayin Abubakar da kuma yadda suke ɗaukar cewa shi ɗin kamar yana yi musulunci zagon ƙasa ne ko ma bai mashi musuluncin ba da ma kyakkyawar zuciya. Inda haka ne, to da babu dalilin da za ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ɗauke shi. Amma irin wannan mafi hatsarin lokaci, lokacin da ake neman sa ruwa a jallo, komai zai iya faruwa, domin shi manzo Allah nan duk da cewa Allah ya masa alƙawarin nasara, amma kuma nasara ko ba lallai ta zama to yana raye ba. Sannan kuma kasancewarsa kuma Allah ya masa alƙawarin zai yi nasara, bai ga gaba ba. Ai mu ne misali, mu da muke karanta, mu ne misali irin muka ga cewa bayan hijira an yi nasara, an kai har ma an kai ma zuwa ga matakin kafa daula. Daga baya aka ma zo aka ma mamaye garin Makka, har manzo Allah ya koma ga Allah bayan duk an musulunta. Amma kuma su a wancan lokacin babu wanda ya san me zai faru a gaba. Wannan kuma kaga ke nuna maka kenan shirman abin da suke faɗa na cewa wai da mutum ba musulmi ba ne ba, wai musulunci yake, wanda a daidai wannan lokacin duk wani mai hankali idan ya kalli manzon Allah ma ba zai ma tunanin ma cewa wannan zai kai labari ba, inda kace zaka auna shi da ma'auni na duniya a wancan lokacin. Shi yasa wanda wannan ne ya ma ƙara fito ma da girman sahabbai, saboda kusan kamar shahada suka rufe ido suka shiga da'awar, domin a lokacin komai zai iya faruwa, za a iya ma zuwa ma lokacin guda murƙushe su, kuma kafin su ɗin an yi haka a baya, kamar yadda shi kansa manzo Allah ɗin ya sha ba su wannan labarin. Wanda kaga kenan tun a nan ma dole gaban mutum zai faɗi, zai ga cewa tafiya ce da ba tabbas, kullum kuna rayuwa cikin tsangwama, cikin tsoro, cikin firgici, banda azabtarwa da ake yi da kuma cin mutunci da kuma da abubuwa da dama da ake muku. To ka kenan abin da yake a wulato kuma shine mutum kuma kawai ya hakura ya zauna a cikin mutanen Makka, tunda ba wani abu ya rasa ba, hasali ma bin ma da'awar ne ma zai sa mutum ya rasa abubuwa da dama. To amma kuma su da yake abin kusan ba wani, hatta ma shuhar ma ba samu taufiki na Allah ba, to kuma sai kaga zo ana faɗan abin da duk wani mai hankali daga ya karanta ma zai gane cewa ƙarya ne. Domin a wannan lokacin, kamar yadda muka faɗa, bayan da za a yi manzo Allah ya ma ɗauke shi har ma sai wannan tafiyar ba tare da ma wani abu ma ya faru ba. So duk wannan yana ƙara nuna mana shi falalar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kuma yana ma daga cikin falalarsa shine a cikin sahabbai kusan ba wani sahabi wanda zaka iya cewa mahaifinsa ya musulunta, mahaifiyarsa ta musulunta, ƴaƴansa sun musulunta, ƴaƴan ƴaƴansa ma sun musulunta, kuma duk sun riske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne ya samu wannan falala. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake ma faɗi cewa kamar yadda yake cewa akwai gidaje na munafunci, akwai kuma gidaje na kuma imani. Gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine yana ɗaya daga cikin manyan gidaje na ma imani, domin shi tun a wancan lokacin shine kusan ya samu wannan falalar a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce iyayensa sun musulunta, sannan shi ma ya musulunta, iyayensa sun musulunta, kuma sannan jikokinsa ma sun musulunta, kuma duk a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayensa, kamar yadda za mu zo mu gani a nan Fathu Makka, kusan a nan suka musulunta.
Haka nan 'ya'yansa kuma ga sunan su Abdullah, su Abdurrahman, su Aisha da sauransu. Haka nan kuma 'ya'yan 'ya'yansu za mu ga kamar irin 'ya'yan Asma, shine irin su Zubair bin Awwam, afwan, Abdullah bin Zubair, wanda shi ma sahabi ne. Haka nan da daidai makamantansu. To duk wannan yana ƙara nuna mana matsayin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da kuma nauyinsa da kuma kasancewarsa da kuma kusancinsa game da da'awar musulunci, ta yadda ya zamanto duk wani abin da za a tattauna game da da'awar musulunci, to kuma sai an same shi a ciki. Sai kuma darasi na gaba kuma wanda wannan hijira wanda hijira take nuna mana shine anna amna ad-din huwa al-aslu 'inda al-muslim, fa in wajada alayhi khataran dafa'a baladahu wa malahu wa ahlihi himayatan li dinihi. ولهذا خرج أبو بكر مهاجرا وحده تاركا كل شيء خلف ظهره يطلب الأمان لدينه ودعوته. Yace anna amna ad-din huwa al-aslu 'inda al-muslim, amincin addini shine asali a wurin musulmi. Fa in wajada alayhi khataran dafa'a baladahu wa malahu wa ahlihi himayatan li dinihi. Idan kuma ya zamanto addinin nasa ya fuskanci hatsari, to yakan tura kasarsa da kuma dukiyarsa da ahalinsa domin kare wannan addinin nasa. ولهذا خرج أبو بكر مهاجرا وحده تاركا كل شيء خلف ظهره. Shi yasa Abu Bakar Siddiq ya fita yana mai hijira shi kadai, yana mai barin duk wani abu nasa a bayansa, yatlubu al-amana li dinihi wa da'watihi, yana mai neman aminci ga addininsa da kuma da'awarsa. Wannan yana mana ishara zuwa ga cewa amincin addini shine asali a wurin musulmi. Musulmi ma'ana addininsa shine a gaba sama da komai, shine addininsa a gaba, shine kuma sama da komai. Idan ya kasance kuma wannan addinin nasa ya samu matsala, ya samu barazana, yana fuskantar hatsari da barazana, to a wajen ture wannan barazanar zai iya yin komai ya ga cewa ya ture wannan barazanar, sawa'un in ta kama ma ya ma sadaukar da ƙasarsa, ko kuma ya ma bar ƙasarsa, ko ya tura ƙasar, ya kuma sadaukar da dukiyarsa ko ahalinsa da ma duk wani abin da yake da shi mai tsada domin ya zamanto ya kare wannan addinin nasa. Wannan shine kusan abin da fikirin musulunci ta gina akai, cewa addini shi ke sama da komai. Mutum musulmi zai iya sadaukar da komai nasa domin ya zamanto ya tsira da addininsa. Dan ya iya haɗa su duka, haka ake so. Kuma wani dalili ya zo ya kawo cewa dole sai ya zaɓa ko addininsa ko kuma wasu al'amura nasa na rayuwa, musamman idan ya kasance ƙasarsa ne, tunda abin da mutum ya fi so kenan, inda ya taso, dukiyarsa, ahalinsa. Ba irin wannan yanayin mutum musulmi yana fifita addininsa ne sama da ma waɗannan abubuwa. Shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fita ba tare da ma ɗaukar komai ba, tare da cewa shi ɗin yana da farin jini a garin Makka kamar yadda muka faɗa a baya, sannan kuma ɗan kasuwa ne wanda komai nasa yana garin Makka, komai nasa yana garin Makka, yana kuma da matsayi a can, kasancewarsa ɗan babban gida ne, su ne masu faɗa aji. Amma kuma kaga duk haka kuma dai ya sadaukar da komai, ya taho kawai, ya ma zama to ya bar dukiyar, ya bar garin, ya bar ahalinsa a bayansa, ya tafi garin da ba shi da kowa, sannan kuma ya kuma tafi garin da shi ba kowa ba ne ba, shi ba kowa ba ne, wanda kaga wannan abin yana da tsanani sosai. Shi yasa hijira ko a wannan zamanin hijira kusa tana da zafi, ballantana a wancan zamanin, tunda a ce kawai mutum ya waye gari yana garinsa, harkokinsa duk suna garin da yake a nan, haka nan iyalansa, yan uwansa, kowa nasa yana wanda ma matsayi ma kowa yana kiran ma shi, yana darajta shi. Lokaci guda a ce kuma kawai ya tashi kawai a shi kadai ɗinsa, single ɗinsa, ba shi da komai, ya tashi koma can wani gari wanda ba shi, bai san kowa ba, ba shi da kowa a can, ko shi ba kowa ba ne ba, kuma ya fara daga zero a can. Wanda kaga amma wani na duniya ma, in ga ma cire ma batun addini ma, za ka ga abu ne mai wahala sosai. Ballantana ma kuma amma wancan lokacin idan ya tafi can ɗin ma komai zai iya faruwa da shi, tunda su a wancan lokacin kabilar mutum ita ce kusan kamar irin identity ɗinsa, ita ce kusan kamar take ba shi kariya. To idan ya kasance mutum ya fita daga kabilarsa, kabilarsa ta kore shi, ya je can wani gari ko kuma can wurin wasu mutane, ya zama to kenan ko an kashe shi ma an kashe banza. To shi yasa hijira take da hatsari. Kusan daidai yake da kamar a wannan zamanin ne a zo a ce mutum kasarsa ta ƙwace masa jinsiyarsa, ta ƙwace masa identity ɗinsa, cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne ba. Idan ta ce ba ɗan ƙasa ba ne ba, to kaga duk duniya babu inda zai je ya shiga. Mutum da bai zai iya sabunta passport ɗinsa ba, idan ya je wata ƙasan ba, ko magani ma ba zai ma iya karɓa ba, ba zai iya shiga asibiti ba, ba zai iya shiga makaranta ba, ko ya saka 'ya'yansa makaranta ba, zai iya komai ba. Zai zama to da shi da babu shi da ɗaya ne, wanda kaga wannan abu ne wanda yake da hatsari sosai. To a nan kaga za mu ga irin girman sadaukarwar da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yayi, ya yarda ya ma sadaukar da komai nasa, ya zamanto ya tafi inda ma bashi da kowa, ya fara zero, ba dan komai ba sai dan ya zamanto addininsa da kuma da'awarsa sun samu yanci, kuma sannan kuma ba tare da an samu hatsari gare su ba.
Wanda wannan shine kamar yadda mai littafin ya ishara gare shi cewa shi musulmi abin da ke gabansa shine addini sa, tunda addini a musulunci shine asalin abin da daman dalilin da ta sa aka haifi, aka mahalicci dan adam. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan ita ce gaya, wannan ita ce manufa ta halittar dan adam. Duk wani abu ba wannan ba to kuma kusan ba shi ba ne ba. Sai dan haka sai ake so kenan dan adam ya kasance duk wani abin da zai yi to kuma ya kasance domin tabbatar da wannan gaya ne, domin tabbatar da ma wannan manufa. To da ya kasance kuma an samu wani abu na rayuwa ya ci karo da wannan manufar ta halittar tasa tun farko, to kaga abin da ake so gare shi to kuma shine ya jefar da wannan da ma duk abin da zai ci karo da wannan manufar, ya kuma riko da wannan manufar, domin ita ce asasin zuwansa duniya, kuma akan ta ne idan ya je lahira kuma Allah zai masa hisabi. Kaga zai zama to kenan rashin wayo kenan mutum ya saki manufarsa ya je ya dinga gararan ba, ƙarshe ya kuma ya mutu ya je ko gidan sakamako kuma ya tashi a zero. To wannan shine abin da musulunci yake gina mabiyansa akai, cewa musulunci yana sama da komai, musulmi yana iya yadda ya masa ɗaukar da komai nasa. Yana gina a cikin zakatan mabiyansa cewa duniya kusan kamar wata hanya ce, duniya wasila ce ba gaya ba. Don haka to tunda wasila ce ba gaya ba, to kaga kenan za a iya sadaukar da ita. Kuma duniyar nan kuma kullum kokarinsa shine ga cewa kada musulmi ya sanya ta a cikin zuciyarsa, sai dai ya sanya ta a cikin tafin hannunsa. Domin idan ya sanya ta a cikin zuciyarsa to kuma zai iya asara addininsa, zai iya asarar lahirarsa. Amma kuma idan ya sanya ta a tafin hannunsa, duk sanda wani bala'i ya yi bala'i, to kuma kaga zai iya sakin ta ya kuma kama addininsa. Wannan shine kusan dalilin da yasa zaka ga musulmi yana iya sadaukarwa, yakan iya haƙura da komai nasa domin ya zamanto ya samu, domin addininsa ya zamanto ya samu ɗaukaka. Saɓanin sauran wasu addini wanda zaka ga cewa mabiya waɗannan addinan galibi wannan abin yana musu wahala, a ce mutum saboda addinin sai ya zamanto ya haƙura ya marasa komai, wannan abin yana musu wahala sosai, saboda shi na ɗabi'ar addinin nasu ba da yake da ɗabi'ar musulunci ba. Sannan kuma su addinan nasu yawanci nuna masa suke cewa duniyar ita ce manufa, duniyar nan ne sakamako, wanda ya samu duniyar to shi to kuma shi ya samu sakamako, wanda kuma ya rasa duniyar to kuma nan ne to shi ya rasa komai. Wanda wannan shine kadai bambancin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kuma da wannan ne zamanto musulmi sun iya nasara, su kuma iya kuma kai musulunci inda ba a zato. Tunda duk wanda ya san cewa lahirar ita ce manufa, kuma zai iya kuma sadaukar da komai nasa saboda ɗaukakar wannan addini da kuma kare shi, to kaga babu abin da ba zai iya yi ba. Zai zamanto ba shi da tsoro, zai zamanto kuma ba shi da ma tsoron ita kanta mutuwar, ba shi da tsoron ya rasa dukiyarsa ko wani nasa saboda wannan addinin. A shirye yake, duk inda aka ce je zai je. Wannan shine dalilin da sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kankanin lokaci ya nasara da shi da ma sahabbansa, daga nan kuma ya zama musuluncin har ya kai inda ya kai yanzu. Sai kuma darasi na shida kuma, wanda shi ma yana da alaka da darasi na biyar, yake cewa baladul muslim wa watanuhu huwa alladhi yatamakkanu fihi min izhari dinihi wa da'watihi ilayhi. ولهذا خرج أبو بكر على الرغم من أفضلية بلده على سائر البلدان. وعلى المسلم ألا يركن إلى الذل والهوان، بل يعمل تفكيره في الخروج من الحصار المضروب على دينه ودعوته، ويبحث عن موطن موافق أو مسالم لها حتى يتمكن من تحقيق عبوديته لله تعالى. Yace baladul muslimi wa watanihi, garin musulmi da kuma ƙasarsa, ya ce huwa alladhi yatamakkanu fihi min izhari dinihi wa da'watihi fihi, shine garin da zai iya bayyana addinin sa da kuma da'awa zuwa ga wannan addinin. Yace wa lihadha kharaja Abu Bakr ala ar-raghm min afdaliyati baladihi ala sa'ir al-buldan. Shi yasa Abu Bakr ya fita daga garinsa tare da cewa garin nasa ya fi sauran garuruwa falala. Wa ala al-muslimi alla yarkuna ila adh-dhulli wal hawan, kuma musulmi bai dace, abin da ya dace gare shi shine kada ya ma dogara, ya ma karkata zuwa ga kaskanci da wulakanci. Bal yu'mila tafkirahu fil khuruj min al-hisar al-madrub ala dinihi wa da'watihi. Abinda ya kamata yi shine yayi amfani da tunaninsa ya ga cewa ya zai ya fita daga ƙawanyar da aka sanya masa a addininsa da kuma da'awarsa. Wa yabhathu an mawtinin muwafiqin aw musalimin laha, ya kuma nemi ƙasar da zai zamanto ta karɓi wannan da'awar, ko kuma akalla ya zamanto tana da kyakkyawan fahimta ko kuma zaman lafiya da wannan da'awar. Hatta ya tamakkan min tahqiqi ubudiyyati lillahi ta'ala, domin ya samu ya iya tabbatar da ainihin ubudiyarsa, kasancewarsa bawan Allah, bautarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine darasi na shida wanda kusan yana da alaka da wancan darasi na biyar, cewa shi musulmi ƙasarsa ita ce duk inda zai zamanto yana ya samu damar, duk inda zai zamanto yana da damar bayyana addininsa da kuma da'awa gare da kuma da'awa da kuma kiran wannan, da kuma kira zuwa ga wannan addinin.
Wannan ne ƙasar musulmi. Da haka shi musulmi ba shi da wata ƙasa ƙwaya ɗaya wacce za a ce kawai ko a mutu ko a rai yana nan, kuma shi a saboda ita ma zai ma iya sadaukar da ma addinin nasa ma gaba ɗaya. Shi musulmi duk inda ƙasar, duk inda zai samanto yana iya bayyana addinin sa, yana kuma yin da'awa gare shi, to nan ma ƙasarsa ce, ƙasarsa ce, zai iya zuwa gare ta ya kuma zauna, kamar yadda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fita daga garinsa, tare da cewa wannan garin nasa ya fi sauran garuruwa falala. Amma tun ma a wancan lokacin a mizani ma na jahiliya ma garin Makka ya fi sauran garuruwa falala. Haka nan a mizani na musulunci ma garin Makka ma ya fi sauran garin falala, amma ko bai tsaya ya makalkale wa garin Makka ba, ya ce ai nan garin nan ne garinsa, kuma sannan wannan gari shine mafi daraja, na haka ya gwammace ya zauna amma wannan garin ai ta wulaƙanta shi a kuma hana shi kuma addininsa. Hakan ta sa kuma sai amfani, sai ga cewa kuma kawai gwara ya fice daga wannan garin ya je wani gari wanda ko da bai kai garin Makka din ba, matuƙar idan zai zamanto zai iya isar da saƙon Allah, kuma sannan kuma zai kuma iya kuma bauta wa Allah cikin aminci. Wanda wannan ke nuna mana kenan cewa musulunci shi ke gaba da komai, addini a wurin musulmi shi ke gaba da komai, kuma sannan kuma duk inda ake addini nan ƙasar musulmi, nan ce ƙasar musulmi. Ƙasar musulmi shine duk inda zai zamanto yana iya addinin sa, kuma sannan kuma yana iya bayyana addinin sa. Duk garin da zai zamanto ba zai iya bayyana addinin sa ba, ana iya matsa masa, ana takura masa, ana hana shi da'awa, ana yakar addinin nasa, to nan ba ƙasarsa bace ba, ko da kuwa nan aka haife shi aka yanke masa cibiya. Wannan shine kusan mafhumin musulunci na yadda yake kallon ƙasa. Baya kallon ƙasa a matsayin kamar wata turbaya, wata mai tsarki, wanda mutum saboda dalilin ta ma zai ma iya sadaukar da ma addinin nasa gaba ɗaya. Abinda yake kai kawo a musulunci shine addini ba ƙasa ba, saɓanin fikira ko kuma kace saɓanin aƙida ta kamar irin aƙidun zamani, musamman waɗanda kamar irin suka samu asali daga turawan yamma a wannan zamanin, aƙidun secularism, wanda zaka ga galibinsu suna kai kawo ne akan wata ƙasa ƙwaya ɗaya, akan wannan ƙasar. Kusan wannan ƙasar ita ce kusan ta zama to kamar makwafin addini, tunda kasancewar addinin yanzu an ture shi, ya zama to ba shi da wani tasiri, ba shi da ma tasiri amma rayuwar mutane, to sai zama to an mai gurbinsa da ƙasa. Ita wannan ƙasar ita ake bautawa, a dalilin ta za a iya sadaukar da komai ma, sannan kuma wanda kuma ya ci amana ta kuma za a iya kashe shi. Sabanin kuma yadda da ake wanda addini kuma akan sa ake kuma kai komo. Sai zamanto a wannan zamanin zaka ga cewa wasu suna inkarin haddin ridda, amma kuma daidai lokaci kuma guda kuma zaka ga kuma ba sa kuma inkarin kashe wanda ya ci amanar ƙasa. Wanda wannan zai nuna maka kenan cewa kuma kawai abin yadda aka samu canji, yadda abubuwa suka juye a kansa, sun yadda cewa za a iya kashe mutum so da ya ci amanar ƙasarsa, amma ko ba su yadda cewa kuma za a iya zartarwa da ma wanda ya ci amanar addini sa hukuncin ridda ba. Wannan shine kusan asali amma musulunci, cewa musulmi duk inda ƙasa take daman ta farko ƙasar Allah ce, sannan kuma duk inda kuma za a bashi ya ma aiwatar da addinin sa, to kuma wannan ƙasar tasa ce, wanda zai tsaya tsayin daka domin ya ga cewa ya bata kariya, kuma sannan kuma ya kuma ba mazaunanta kariya, kuma ba zai kuma taɓa kuma kallon wanda yake sabanin addinin sa ba a cikin wannan ƙasar a matsayin kamar wani kamar irin dan uwa na addini ba, abokin zama ne dai, ba za a zalunce shi ba, za kuma zamanto kuma kamar irin an kware shi ba ko an hana shi addinin sa, amma ko ba shi da matsayi irin matsayin musulmi wanda yake zaune a wannan ƙasar, ko da kuwa shi wanda ba musulmi ba shi asalin dan wurin ne, shi kuma wanda yake musulmi kuma zuwa ya ba asalin dan wurin ba ne ba. Wanda amma wannan ne za mu ga kamar za mu ga irin cin karo da ke tsakanin musulunci da kuma aqidar wataniya, abin da ake kira da wataniya, wato irin kishin ƙasa wanda kamar irin ya wuce irin gona da iri, ya zamanto sai kaga mutum ya mai da ƙasa kamar irin wata gunki, zai iya yakar ɗan masa musulmi akan wannan ƙasar, yana kuma kallon kwaca kuma musulmi wanda yake wata ƙasa a matsayin bako, wanda yake ba musulmi ba, wanda suke ƙasa ɗaya shine kamar irin ɗan uwansa, ɗan uwan jininsa, za ma su ma iya haɗuwa ma su ma yaƙi wancan musulmin ma wanda ma yake wata ƙasa, wanda asali da musulmai ba su da wannan aƙidar. Daga baya ne zuwan turawan mulkin mallaka da kuma daddatsa ƙasashen musulmai, a ƙoƙarin su turawan mulkin mallakan na ya zamanto kuma sun ruguza musulunci a cikin zakatan musulmai, sannan kuma sun kwafe, sun kuma kamar yin maye gurbin musuluncin da ma wata aƙida ta daban, to sai zamanto kuma an kawo wannan aƙida ta ita alwataniya, wanda aƙida ce kusan kamar wata jahiliya ce, musamman ma a yadda ake fifita ta sama da addini. Kowane musulmi ba shakka ana so ya kishin ƙasarsa ta hanyar abin da ya shafi ya ma zamanto yana ba da gudunmawa, abin da zai zamanto ya bata ɗaukaka, sannan kuma ya kuma kawo gyara da kuma sauƙi a cikinta.
Amma kuma idan ya kasance kuma mutum ya bi da ƙasar kuma ita ce kuma kamar wata abar bauta, ita ce abar makofan addini, zai iya komai saboda wannan ƙasar, zai iya ma tozartar da addinin nasa saboda wannan ƙasar. To kaga wannan abin, wannan tunanin kusan ya ci karo da ma tunani na ma musulunci gaba ɗaya. Shi yasa shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ma fita daga garin Makka, tare da cewa garin Makka gari ne mai daraja, mai tsarki, mai falala, amma kuma ya gwammace gwara ya bar wannan garin duk darajarsa, duk falalarsa, ya koma inda bai kai shi daraja ba, bai kai shi falala ba, tunda shi can ya zama to an hana shi addininsa, ba a kuma bashi kuma yana ba a bashi damar ya bauta Allah, sannan kuma ba kuma a kuma bashi damar ya mai da'awa gare shi. So wannan duk darasi ne wanda yake nuna mana, wanda yake fitowa, wanda hijira take ƙara fito da shi. Sai abu na bakwai, darasi na bakwai kuma shine ya ce laqad azina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi bil hijra ولم يختر صاحبا له في الهجرة غير أبي بكر. وفي هذا دلالة على عظم الصلة وقوة الرابطة بينه وبين الرسول صلى الله عليه وسلم. Yake cewa laqad adina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi bil hijra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa izini da su hijira. Walam yakhtar sahiban lahu fil hijra ghayru Abi Bakr, bai kuma zaɓi wani ya zamanto abokin tafiyarsa ba a ma hijira, ya zamanto sahibinsa a cikin hijira ba bayan Abubakar. Wa fi hadha dalalatun ala 'idham as-silati wal quwwa wa quwwati ar-rabitati bainahu wa bain ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace a cikin wannan kuma akwai nuni zuwa ga girman alaka da kuma kakkarfar dangantaka da take tsakaninsa da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana ƙara mai da mu zuwa ga falalar Abubakar Siddiq, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa izini da su hijira. Abubakar ya daɗe yana so ya hijira, kamar yadda muka faɗa a can baya, ya ma yunkuri ma ya ma hijira zuwa garin Habasha, har ya kama, har ya fita, ya ma fita ma ya kama hanya. Daga ba suka ya ma haɗu da ɗaya daga cikin manyan kafiran Makka na wancan lokacin, ya kuma gamsar da shi cewa kuma kada ya fita, domin irinsa baya fita, kuma sannan kuma ba a fitar da shi saboda yadda yake da alheri. Shi din kamar kusan wata kadara ce a cikin al'ummarsa. Ya kuma faɗi siffofinsa a wannan lokacin, yake cewa yana taimakon marashi, yana kuma ba wanda ya zamanto yana buƙata da makamancin haka. Hakan sai ta sa sai ya dawo da shi garin Makka. To sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da izinin sahabbai cewa za su iya hijira, shi ma lokacin ya so ya hijira, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dakatar da shi, ya hana shi, wanda hakan sai take nuni kenan ga cewa manzon Allah so yake zamanto shine abokin tafiyarsa amma hijira. Wannan kuma yana ƙara nuna mana dangantaka da kuma ƙarfin alaƙa da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya zamanto duk a cikin sahabbai bai zaɓi kowa ba sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda wannan ya zamanto ɗaya daga cikin falalarsa kamar yadda muka faɗa a baya. Garo har ma suka kasance a cikin garu Thawr, Allah subhanahu wataala kuma ya kuma saukar da aya yana kuma ishara gare shi, shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. So dan haka wannan ishara ce ga falalar Abubakar Siddiq, sannan kuma ishara ce kuma da ma take nuni kuma ga cewa kuma mutum yadda yake ya kasance tare da ma'abota alheri, ko da kuwa a wannan yanayin ana ganin cewa yanayi ne mai hatsari, wanda shi mai littafin zai ishara gama shi wannan darasin. Sai darasi na takwas shi ma kusan yana da alaka da falalar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Yana cewa laqad tajahaza Abubakar lil hijrati thaniyatan bi nafsihi ila al-Madina, ولكن بعدما عرض له الرسول صلى الله عليه وسلم عرض له الرسول صلى الله عليه وسلم بالصحبة جلس وتحمل الأذى والعنة والتعب من قريش طاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورغبة في مصاحبته. Yake cewa laqad tajahaza Abu Bakr lil hijrati thaniyatan bi nafsihi ila al-Madina, cewa manzo Allah Abu Bakr Siddiq ya shirya karo na biyu zai hijira zuwa garin Madina, walakin ba'da ma arrada lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bis suhba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa hannunka mai sanda kan cewa shine zai zama to abokin hijirarsa, jalasa wa tahammala al-adha wal anata, ya zauna ya ci gaba da jure cutarwa da kuma wahala wa ta'ab da kuma gajiya da kuma galabaitarwa min Quraish, daga Quraishawa, ta'atan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wa raghbatan fi musahabati, da kuma kwaɗayin da yake da shi na kasancewa ya zamanto abokin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma nan yana ƙara nuna mana falalar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda inda a ce tsoron kamar irin yana tsoro ne ko kuma irin ya gaji ne abun Ya gaji ne da takura da Qurayshawa suke masa, ko kuma yana tsoro ne kasance tare da manzon Allah, to ba zai ma yadda ma ya yi wa manzon Allah biyayya ba, kaga kawai fita ma zai yi tafi ma can magarin Madina din. To amma kuma sai ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya gama shirya tsaf zai tafi, bayan manzon Allah ya masa hannunka mai sanda kan cewa kenan zai iya kasancewa abokinsa, abokin hijirarsa. Haka ya haƙura ya zauna a garin Makka, ya ci gaba da ma fuskantar cutarwa da kuma musgunawa da kuma takurawa daga Qurayshawa, ba dan komai ba sai dan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya da kuma kwaɗayin ya ga cewa ya zamanto ma'abocinsa, sahibinsa a cikin tafiya. Wannan yana ƙara nuna maka kenan yadda shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ya yarda ya zauna a cigaba da cutar da shi saboda ba dan komai ba sai dan kawai ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kasancewarsa tare da manzon Allah din a irin wannan tafiya kusan akwai hatsari sosai, domin idan kowa ya ma hijira lami lafiya ya wuce, to shi ba lallai ba, tunda suna tare da Abubakar Siddiq, tunda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma da aka tashi neman su sai zamanto an saka kyauta akan kowannen su. Kowannen su an ce duk wanda ya kamo ɗaya daga ciki, sawa'an a raye ne ko a mace ne, to akwai ladan raƙuma 100 gama kowannen su. Wanda kaga a cikin sahabbai kusan duk babu wanda aka saka wannan gwaggwabar kyautar, wanda hakan yake nuna kenan ga cewa kenan bin manzon Allah akwai hatsari sosai. Amma kuma shi duk da haka yana kwaɗayin bin sa, shi yasa ma sanda manzon Allah ma ya ga masa cewa lokacin hijira yayi, sai zamanto ya ma nemi cewa to yana so ya kasance tare da shi. Manzon Allah sai ya ce eh, yana tare da shi, wanda tsaba farin ciki a dalilin haka ne ta sama amma ya fara kuka, kuka na farin ciki. Aisha radiyallahu anha da take ba da labarin take cewa ban taba tsammanin mutum yana iya kuka na farin ciki ba sai lokacin da na ga Abubakar Siddiq yana kuka na farin ciki kasancewarsa zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da irin hatsarin wannan kasancewar da zai tare da shi. So dole yana ƙara nuna mana matsayi da falala da kuma daraja ta Abubakar Siddiq, kuma da wannan ne ya zamanto ya kai matsayin da dukkanin sahabbai babu wanda ya kai wannan matsayin bayan annabawa gaba ɗayansu, kusan babu wanda ya kai Abubakar Siddiq. Kuma da wannan ne zamanto ya ma cancanci matsayin da ma ya kai, kamar yadda muka yi magana sosai akan wannan matsayin lokacin da muke magana akan al-Isra wal Mi'raj, inda ɗaya daga cikin sahabbai yake ma faɗin cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba ya fi sauran sahabbai ba ne, ba wai ya fi sauran sahabbai ba ne ba wai saboda yawan ibada ko sallah ko wani abu makamancin haka ba, sai dai kuma saboda wani abin da ya zama to ya ɗarsu na imani a cikin zuciyarsa. Imanin da yake da shi a cikin zuciyarsa wannan shine kusan ta ma fifita shi akan dukkanin sauran sahabbai, tare da cewa a cikin su watakila a samu wanda ya fi shi ibada, a samu wanda ya fi shi shan wahala ma a musuluncin ma, a samu wanda ya fi shi ƙoƙarin mai bi ko sadaukarwa, irin ma a samu wanda kamar irin ya ma fi shi irin sadaukarwa ko makamancin haka. To amma saboda imani da ke zuciyarsa, imani ne wanda kusan dai ya mazarci na kowa, da wannan ne zamanto ya samu ɗaukaka ya kuma samu daraja fiye da kowa. Waɗannan su ne wasu darussa wanda za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, da muka zo zama na gaba za mu ƙarasa sauran darussa waɗanda za mu iya ɗaukar su a cikin wannan babbar hadisa ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.